Baba Suda, Sarkin Labari.
Ga babbar riga, ga rawani, ga katon carbi da kwagiri, babban mutum cikin kamala ya taho ana a gafara a bashi hanya, amma sai aka ga ya tare mai masara ta sauke, wai a bashi katuwa mai sauƙi wadda za ta yi riƙon ciki.
Haka ne, na hada da gyada ma, ga gyada da masara. Salamu alaikum.
To Allah dai ya sa lafiya ƙalau, amma dai ma manje cikin shirin. A hannu guda kuma an yi zargin ya je kasuwar wayar siye cinikin maƙudai, ya kuma yi musu fake alert ya arce, ashe ɗayansu ya gane shi.
A gabana ya tura, har receipt ya fita a gabana.
To a yau kuma an yi iƙama ana shirin za a tada sallar Juma'a, sai gashi ya zo ya bayyana. Da jan rigarsa ta jesin ‘yan ƙwallo mai lamba 10 a baya an rubuta Fatu.
Har receipt irin na POS zai iya fitan ma, kuma kai ma za ka ga receipt ɗin normal ya fita, amma ƙarya ne.
To yanzu shin sallar za a bari a waiwaye shi ko kuwa dai barinsa za a yi a yi sallar ta Juma'a? Idan mun je cikin shirin majiya aka yi, huɗubar Juma'ar ta yau kuma an yi ta ne akan lahaula.
Wannan kalma kwa gajeriya ce mai ƙananan harufa, ita ce kalmar la haula wala quwwata illa billah.
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan mana dawowa.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren Ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Agwa Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 080 66 11 0209 ko 090 35 15 0405.
Baban Abdul, ni fa gaskiya na gaji. Kullum yaran nan faman biyan kuɗin makaranta ake, amma jiya yau ni kawai Madina za a kai su.
Madina, haba, ina naga kuɗin biza da tikitin da zan kai su Madina.
Ha.
Me ya baki dariya kuma?
Habba, ai dole ne maka dariya. Yanzu kana cikin garin nan baka san hamshakiyar makarantar Madina College ba?
Aha, na kuma gane.
Ai Madina College Kano haɗaɗɗiyar makaranta ce da suka tanadar wa yaran mu tsarin koyarwa mai nagarta da kuma shirya muku ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da koyar da yaran mu ilimin boko zalla a ɓangarorin pre-nursery, nursery da kuma ɓangaren koyar da larabci, ilimin addini a ɓangaren yini da ya ƙunshi karatun boko da na islamiyya tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ɓangaren sakandare tun daga GSS1 har zuwa GSS3.
Makarantar Madina College Kano.
Adireshin suna nan a gurin gawa layin primary da Jambulo Gate na biyu da Kadawa Rijiyar Zaki da Yamadawa Ɗorayi Babba.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Don ƙarin bayani a kira 07032321832. Madina College, ilimi gishirin rayuwa.
Bayan samun gagarumar nasara da lambobin yabo kan kwarewa da bin ka'idojin koyarwa a fannin lafiya, Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kade ta sake buɗe portal domin ɗibar sabbin ɗalibai na shekarar 2024 zuwa 2025. Makarantar Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology ita ce mafi girma a wannan yanki ta fuskar ƙwararrun malamai, kayan aiki na zamani da sauran ababen more rayuwa.
Yanzu haka kuna iya samar wa yaranku gurbin karatu, wato admission, a fannin kiwon lafiya kamar pharmacy, community health, CHU and JHU, medical lab technician MLT, national diploma in public health, national diploma in environmental health technology da certificate in traditional birth attendant TBA. Domin samun gurbi a wannan ƙayatacciyar makaranta, kai tsaye a garzaya harawar makarantar da ke kan titin zuwa garin Jos da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kare a jihar Kano, kusa da gadar Hanyawa.
Wa kira lambar waya 09046590965 ko 08065029182 ko a shafinsu na intanet www.jcosa.edu.ng.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke Muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatin layi mai tagwayen alhairai guda biyu. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai.
Ma'aikatar Muhalli ta Jihar Kano ta buƙaci mahukuntan ma'aikatar ƙasa da Safiyo da su gaggauta samar da banɗakuna na zamani tare da gyara waɗanda suke da su a yanzu domin daƙile yaɗuwar cututtuka a tsakanin ma'aikata. Kwamishinan ma'aikatar Nasiru Sule Garo ne ya buƙaci hakan yayin ziyarar duban tsaftar muhalli da ya kai a ma'aikatar a ranar Juma'an nan. To nan kuma gwamnatin tarayya ta ce akalla almajirai miliyan 30 da yara marasa zuwa makaranta miliyan 20 ne suke gararan ba a tituna a faɗin ƙasar nan. Babban sakataren hukumar kula da ilimin almajirai da yara marasa zuwa makaranta na ƙasa, Dr. Muhammad Idris ne ya bayyana hakan tare da jaddada buƙatar kulawa da su da kuma samawa rayuwarsu alƙibla ta gari. Ita kuwa rundunar sojin ƙasa ta tabbatar da sakin sojan ruwan nan mai suna Simin Abbas Haruna bayan da ta sake shi a jiya Alhamis tare da korarsa daga bakin aiki biyu bayan zargin da mai ɗakinsa Husaina ta yi na cewar an tsare shi na tsawon shekara 6 bayan zargin an gana masa azaba da ta wuce kima. Mai magana da yawun rundunar tsaron ta ƙasa, Birgediya Janar Tukur Gusau ne ya bayyana hakan a zantawarsa da kafar yada labarai ta BBC. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, tare da jakada Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya kalli batun yanda kiriftan ɓeran Masar ya fashe suka sa ran samu ƙarshe ya ba da ruwa ba ruwan kuɗi ba.
Za mu fara da saƙon Hafsat M. Abdulaziz wanda ta ce, a kai ni inuwa a bani ruwan sanyi isha kamar zazzaɓi nake ji. Shi kwa Bashir Usman Jeli Rubaɗa cewa mun sha yi mai cakulkuli amma ba abin da muka rabauta da shi. Yasar Sani ya ce dama ai son zuciya ɓacinta mu dai ba mu yi ba, Allah ya kai mu gaba dai mai yiwa mu yi. Muhammad Usman ya ce a'a ai yau Baba Suda ina cikin damuwa don ku hamsta ɗin nan sai a hankali. Habib ya kasa ya ce Allah kyauta dai kawai za a ce. Shi kwa saƙon Muhammad Lawan ya ce tsakaninmu da hamsta sai dai mu ce da dash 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 abin da ya rubuta mana kenan. Usman Yakubu Dotse ya ce haka abin yake Baba Suda, mu dai mun samu amma dai ɗan kaɗan sai dai mu gode Allah. To bari mu karkare da saƙon Abdullahi Isa Garko wanda yake cewa hamsta kin yi abin mamaki. Mu ma mun ba shi mamaki tunda mun daɗe mana mai cakulkuli amma ga sakamakon da muka samu.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani matashi ya je kasuwar waya ta Ja'yan a kan titin Sharaɗa, ya yi cinikin wayar ƙarshe kuma aka yi zargin ya yi musu fek alat ya arce. To ashe dai ɗayansu ya gane shi. Ai kuwa bayan sun ɗana tarko suna ta lalibansa kwatsam sai gashi wanda ya gane shi ɗin ya hango shi. Da rigarsa ta je sun ‘yan ƙwallo mai lamba 10 a baya an rubuta Fatu. Kuma gashi daidai lokacin da Suda ya karo da su an riga an yi iƙama za a tayar da sallar Juma'a. Don haka duk sai aka yi kikikaka, shin sallar za a bari a waiwayi mai fek alat ɗin ko kuwa dai barinsa za a yi a yi sallar ta Juma'a. Ai kuwa sai ba a bar shi ɗin ba, har sai da aka tabbatar da shi a hannun ma'aikata tukunna. Sannan aka je aka yi sallar ta Juma'a aka dawo, kuma Suda ya fara da tambayarsa, wai garin yaya aka yi hakan.
Zuwa kawai na tura mai ta PalmPay, na nuna mai receipt sai ban wayan na tafi da ita. 38,000. Shine kawai sai muka haɗu da shi, shine suka tafi da ni.
Yanzu ina wayar?
Na sayar da ita.
Na.
25,000.
Me kai da kuɗin saboda Allah?
Ciye-ciye na dinga yi da su. In ci wannan, in ci wannan na dinga yi da su. Na rantse da girman Allah shine karo na farko wanda ne akan wannan ɗin.
To ya aka yi kasan yanda ake yi?
Wani guy ne ya nuna mun. A makaranta muka haɗu da shi. Gaskiya wannan sabga dai ba sabga ce mai kyau ba. Gwara kawai ka je ka nema halak ɗinka.
To wanda aka yi wa fek alat ɗin dai ya ce sanda ya masa har rasit ɗin bogi ya nuna masa, kuma kai ka ce na gaske ne.
A gabana ya tura, har receipt ya fita a gabana, kuma kai ma zaka ga receipt ɗin normal ya fita, amma ƙarya ne. Har receipt irin na POS zai iya fitan ma a yanzu in kana so zai gwada ma zaka.
To yanzu dai an tattara su an tura su gaba ɗaya zuwa wajen alƙali don ya yanke hukunci a kan batun, amma sai dai tun a gurin wani da ya san harkar ganin alert ɗin waya na tura kuɗaɗen ya ba wa mutane shawara da hanyoyi na yadda za su rinƙa bi su tantance fake alert ɗin, wato alert ɗin bogin.
To abin da za ka fara verifying cewar layin da aka turo message ɗin ma shine alert sim naka na bankin, in ba shi bane ba, kaga daga nan ma ka san cewa fake alert. Idan shine alert sim naka, to ta me alert ɗin ya shigo? Akwai alert na message, akwai alert daga banki. Domin in dai fake alert ne, a text message zai zo, ba zai taɓa zuwa ya haɗu da bankin ka ba. Hanya ta uku shine a jiki ai in an nuna maka kuɗin da ya shigo, za a nuna maka main balance. Kana da 10,000, an turo maka 10,000, ya kamata a main balance ka ga 20,000. Duk da ya ga haka, ya checking balance, domin zuwan balance ɗinka shine zai tantance maka cewa baka da fake alert.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kuma kafin nakun ga muhawarar da mutane suka yi a kan batun ta Facebook tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Ahmad Shehu Minjibir, da ra'ayinka za mu fara. Kace da farko dai idan an tura maka sai ka fara duba ainihin balance ɗinka, idan bai ƙaru ba to lalle alert ɗin na boge ne, wato fake alert. Rabi'u Nuhu Sa'id addu'a ya yi cewa Allah ƙara tona masu irin wannan al'amari asiri. To amma Imrana Musa Jahun ya ce Baba Suda wayar mana da kai mana dan Allah domin gujewa fadawa hannun 'yan sari. Safiyanu Mustapha Gaya ya ce babbar hanyar da zaka gane fake alert kawai ka je saukar kuɗinka, Allah ya kiyaye daga tarkon macuta. Yasira San ta ce idan ka duba zaka ga kuɗinka su ne dai babu daɗi, kuma zaka ji alert amma kuɗi ba su daɗu ba. Musbahu Awaki Tamburawa ya ce ai wannan lamarin addu'a ce kawai za ta kare ka amma ba wayanka ba, dan wallahi akwai sabon fake alert wanda ko checking balance kai ba za ka gane ba. Kai dai Allah raba mu da aikin da na sani. Yayin da ɗayar ta ubar kumki cewa ai ni idan aka suna min kuɗi ko na ga alert sai na yi checking balance ɗina, na tabbatar ya shiga sannan nake ba da kaya, amma fatan mu Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Sabitu Lawan Ɗangoro ya ce muna kira ga matasanmu da mu daina raina da rashin tashi yake haifar da irin wannan aiki. Mu karkare da ra'ayin AD na Abbas ya ce ai wannan ita ce babbar matsalar da take faruwa a wannan lokaci, sai dai Allah ya kare mu ya shiga tsakaninmu da su. Gare ka sauran ɗinki.
Tuma dalla baba, za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
Mabo, Gwale Mabo shi zai mata garkuwa.
Masha Allahu, lokaci yayi abu namu maganin akwabe mu. A madadin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar APC, Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo Sani Mai Nagi. Madadin iyalan Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Suna farin cikin gayyatar dukkanin 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen gagarumin taron ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Ahmad Alhassan Ado Doguwa da amaryarsa Hajara Sani Bala Tsanyawa, sai amarya Sa'adatu Alhassan Ado Doguwa da angonta ASP Aliyu Shamsuddin Rimi. Za a ɗaura auren insha Allahu a ranar Asabar 28 ga watan Satumbar 2024 da ƙarfe 1:30 na rana a sabon masallacin Juma'a na Sahaba Kwandila kan titin Maiduguri Road a Kanon Dabo. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan saƙon gayyata ne daga ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar APC, Honorable Ibrahim Ma'azzamu Mabo Sani Mai Nagi.
Gwale suna faɗin ciyaman Mabo. أهلا بشار المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي.
Maulid, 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 godiya ta tabbata ga wanda ya baka damar haɗuwa Da baiwa ita ce halartar Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda aka saba yi a duk shekara a ranar Lahadi 26 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan da muke ciki na shekarar 2024. Wurin taron maulidin cikin gidan Sarkin Ayagi da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 8 na safe. Mai gabatar da karatun maulidin Alhaji Abdulwahab Uba Ayagi, wato na duhu, tare da 'yan uwansa. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin. Wannan saƙon goron gayyata ne daga iyalan Alhaji Uba Ayagi.
Albishirinku ma'abota burodi, to kakarku ta yanke saƙa. A yanzu haka fitaccen kamfanin burodin nan na Alhisan da ke nan Kano, wato Alhisan Bota Bakery, wanda ya shahara wajen samar da burodi mai daɗin gaske. Al'umma kuma ke rububinsa, ya rage farashin burodi domin maciya mummuki su samu rangwame tare da kalmashi 'yan canjin sa aljihu. A yanzu haka burodin Alhisan da ake sayar da shi akan kuɗi naira 1,800 ya koma naira 1,600, na naira 1,300 kuwa ya koma 1,200, na naira 900 ya koma naira 850, a yayin da na naira 650 ya koma naira 600. Rigiji gabji, babban goro sai magogin ƙarfe. Lallai burodin Alhisan ya yi zarra, ga daɗi, ga laushi, ga kuma rahusa, wani kayan sai amale. Kamfanin burodin Alhisan Bota Bakery yana nuna jinjina da godiya tare da bayyana jin daɗinsa bisa da abokanan hulɗarsa ke cincirindo wajen ta'ammali da burodin Al-Ihsan. Sanarwa daga hukumar gudanarwar kamfanin burodin Al-Ihsan Bota Bakery.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tanganda goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To a nan kuma wani ne aka gan shi ya taho ga babbar riga, ga rawani, ga ƙaton carbi da kwagiri, babban mutum cikin kamala, ana a gafara a bashi hanya. Amma kuma sai kawai aka ga ya tare mai masara ta sauƙi, yana a bashi ƙatuwa mai sauƙi wacce za ta yi riƙon ciki, kai a gauraya masa ma har da gyaɗa mai gishiri. Kuma a hakan ya ringa haɗa su, idan ya gwaguyo masarar sai ya watsa gyaɗa mai gishirin ya kwaɗan baka.
Haka ne. Na hada da gyada ma, ga gyada da masara. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ca ne ga rawani, ga carbi, kuma ga masara.
Haka ne. Na hada da masara da gyada.
Su masarar da gyaɗa wai maganin me ne?
Maganin unwa da kuma ƙarfin jiki.
To. To Allah Ubangiji dai ya sa lafiya ƙalau, don ko su ma masu sai da gyaɗa mai gishirin mata ne, amma sai da suka koma gefe suna ta kallonsa da tsegumi, abokin tafiyarsa kuma da ya gansu sai ya ce, "Wariyo."
Suna kallon ce a wannan gyaɗa da masara ya abun yake? To suka ga kamar na kallon suka yi shiru. Ba za a ci abinci ba? Ai jan cesbi da rawani zai hana ci abinci? In ba a ci abinci, cesbin kadai zai sheka da abinci.
To an dai ittifaƙin cewa lafiya ƙalau yake, kawai dai yanayi ne yasa aka yi hakan. Don haka wani ya ce, ai ada wato a baya ɓarji kawai aka yi niƙa na farko, yanzu ne ake tishi.
Ni ban yi mamaki ba, domin yanayin niƙan da ake ciki yanzu, lalazi yanzu tishi ake, shi yasa yanzu kowa ya laushi, ba yaro ba babba ba mai aure ba mara aure.
To amma mutane da ake ganin su da kamala irin wannan har a bakin titi su sauke mai masara da mai gyaɗa.
Ita yunwa tana ware kamala da rashin kamala ne? Ai yunwa ba abin da ta bari. Dole sai an ci wani abu za a zauna lafiya. Ai in ba wannan masara wannan rawanin ba zai ɗauku ba. Shi kaɗai rawanin da carbin wannan sai ya rinjaye shi. Ai wannan masara ita ce za ta samu ɗaurin da za ta tabbatar da cewa wancan rawanin ya zauna.
Ai na ga inuwa ya nema ya samu benci ya zauna.
Kar ka fidda ran jiri ya fara yi shi yasa ya dawo inuwa ya zauna.
To Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma kawo sauƙi amin, amma dai ga wani tuntuɓe daɗin gushi don huɗubar Juma'a ta yau daga masallacin Juma'a na shalkwatar hukumar Hizba. Yau limamin Malam Haruna ya urafin kuka ya yi ne a kan lahaula wadda ya ce za ta warware komai.
To za ga mutane suna kukan rashi da babu da ƙarancin abinci da ƙarancin natsuwa da tsadar rayuwa da sun rasa yadda za su ɗauki nauye-nauyen da yake kansu. To na ga malamai abubuwan da suka faɗa, kamar Ibnu Taymiyya yake cewa duk wani nauyi da kake son ka ɗauka, la haula wala quwwata za ta iya ɗaukan mashi. Duk wani abu da zai tsare gaban ka kar ka cimma wata manufa taka, la haula wala quwwata za ta iya ruguza shi. Duk wani matsayi da ɗaukaka da kake nema, la haula wala quwwata za ta iya kai ka. Wannan kalma kwa gajeriya ce mai ƙananan harufa, ita ce kalmar la haula wala quwwata illa billah. Dan haka ne wa ƴan uwana da kaina nasiha da ita domin mu samu biyan buƙata da buɗi daga Allah da kuma kariya daga dukkan abinki.
Akwai wani adadi?
Kawai mutum yayi ta yi kullum kana cikin faɗarta, in Allah ya yarda komai Allah zai maka.
To Allah Ubangiji ya ba da ikon yin aiki da lahaulan ba iya a baki kaɗai ba, har a aikace ma. Duk abin da muke yi a ga lahaulan a zahiri, Allah ya warware wa bayi amin. Don wataƙila ma albarkacin lahaulan ne ya sa gaskiya ta bayyana. Akan cece kucen da ake yi na batun tiransifa ɗin gurin aikin ma'aikata na kwalejin bunƙasa harkokin noma ta gwamnatin tarayya da ke a nan Kano Hotoro, inda shugaban kwalejin Dr. Muhammad Yusha Gwaram ya warware zare da abawa.
Maganar transfer yana da kyau jama'a su fahimta. Akwai hukumar da ke kula da irin wannan makarantu, ana ce mata Agricultural Research Council. Ita ce take da hurumin transfer din kowane ma'aikaci. Saboda haka ni a matsayin provost ba ni da izinin transfer din malami daga Kano zuwa ko Zaria, ba zan kai mutum ba, saboda ba aiki na ba ne, ban da wannan damar. Kuma ni da za a mata transfer ɗin nan ba a tuntube ni ba, kawai takarda na gano da ita an ce masa transfer. Rashin fahimta ne da kuma rashin sanin yadda aikin gwamnati yake. Lafiya lokacin zuwa makarantar nan ba mu da wani matsala wallahi a makarantar nan.
To yanzu kuma sai kamfanin shinkafar Gerawa, inda aka ƙara wa ma'aikatansa sabon ƙarin albashi mafi ƙaranci na ₦70,000. Har ma kuma a yayin taron ƙaddamar da sabon albashin wanda shugaban rukunin kamfanonin GMD Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa ya jagoranta a harabar kamfanin da ke Gunduwawa kan titin zuwa Haɗeja a nan Kano ya ce. Baya ga ƙarin kuma duk ma'aikacin kamfanin da ya fi nuna ƙwazo a aikinsa, to akwai kuma gwaggwaɓar kyauta ta musamman da za a yi masa.
Domin sai da haka ne kowa zai san yana da bambanci da wani. Ba zai yiwu a ce kuna aiki iri ɗaya, ka fi kowa ƙoƙari, amma kuma wanda ya fi ka ganda kuma kuna samun sakamako iri ɗaya da shi ba.
To Allah Ubangiji ya sa albarka amin. Kuma yanzu sai rahoton abin da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, akwai labarin mining ɗin Hamster da ta fashe musu a ranar Alhamis, bayan da kowa ya san matsayinsa, sai dai wasu sun ji daɗi wasu kuma akasin hakan, inda al'umma da dama suke ta tofa albarkacin bakin su a kai suna cewa, "Gaba dai gaba dai 'yan mining, a ci gaba da yi." Su kuwa wasu cewa suke, "Ga account number ɗinmu nan, don Allah a turo mana kafin a yi kwanar Dawanau ɗin." Su kuwa wasu cewa suke, "Gaba dai gaba dai 'yan Hamster, mu je zuwa a season 2 za ta yi mana kyau." Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da Sojan ruwan nan Seaman Abbas, wanda matarsa ta kai koke a shirin Brekete Family na kafar yaɗa labarai ta kare haƙƙin ɗan adam wato Human Rights, ta faɗi halin da take ciki a shirin Brekete Family.
Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne? Wallahi ina so, ina son shi. Duk halin da yake ciki zai riƙe abuna. Hakan da suka Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Sai dai shi ma Seaman Abbas ɗin ya bata haƙuri.
Kan ba na ce ki haƙuri ba, kullum kina kuka, ina baki haƙuri kuma na ce ki haƙuri.
Rundunar sojin Najeriya dai ta bayyana cewa jiya aka sake shi kuma sannan sun kore shi daga aiki. Sai dai bisa al'ada idan aka kori mutum daga aiki ba za a bashi haƙoƙinsa ba. Kuma a safiyar aka tura mata kuɗin da al'ummar gari suka haɗa mata ₦2,100,000 ta hannun mai taimakawa gwamna ta musamman kan harkokin jin ƙai wato Fauziya D. Suleiman. Seaman Abbas dai ya kwashe tsawon shekaru 12 yana gudanar da aikin soja. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma sauƙaƙe wato Domin English Academy da ke Zurot a nan Kano ta fara ɗiban ɗalibai. Akwai ajin ɗalibai da yawa, sannan kuma akwai ajin BIP da waɗanda za a bi su har gida ko ofis a koya musu. Sannan kuma akwai ajin 'yan online da ake karatu da wayar hannu ko a kwamfuta ba tare da an zo makarantar ƙafa da ƙafa ba, ga kuma ajin 'yan public speaking. Domin shiga makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma sauƙaƙe ta Domin English Academy da ke Zurot, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu mai lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj a Zurot a nan Kano. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.